Ashe haka masoyan Adamu Zango suke da capacity. Wai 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 wai. To
Ina capacity a nan? Ina capacity? Ba wani capacity a nan wurin. Idan kana neman 'yan fake love, soyayya ƙarya, ka samu 'yan Arewa Hausawa mu, magana ta ƙare. Wannan ne love? Wannan ai zubda ma Adam A Zango mutunci kuke yi. Wai ba a sa shi a kalandan talk show ba. Ina ruwan Adam A Zango da kalandar talk show? Bara ku je in gaya muku abin da Adam A Zango yake so: soyayya gaskiya. Lokacin da Adam A Zango ya yi fim ɗinsa na Baby, ku wayannan masu zuwa ba a sa poster Adam A Zango a kaza ba, ba a sa poster, wane ne ya fito ya ce ga Adam A Zango ya yi fim, a je a kalla? Mutane nawa ne a cikin ku kuka je kuka kalli wannan fim ɗin a matsayin ku na Adam A Zango? Kuna nawa? Ku nawa ne? Sai magana ta zo ku zo ku haɗa bala'in da kwata-kwata maybe ba haka ba ne. Ni kuskuren da zan gani na Hadiza Gabon, before da na ga wannan abin ana ta ce ku ce, ina expecting ai zan ga Hadiza Gabon ta fito ta ce, "Eh to, abin da yasa, dalilin da yasa kuka ga ba ku ga hoton Adam A Zango ba, mun sa shi, mun sa wannan hotunan ne. Idan wa'annan hotunan suka ƙare, za mu canja wannan, mu sa wannan, za mu sa na Adam A Zango kaza." Kawai abin da ya bani mamaki, Hadiza Gabon da kika fito kika yi maganan cewa wai idan mutum yana da gida, yana da right ɗin da zai iya yin fenti kalan wanda yake so. A Anti Hadiza, bara mu gaya miki gaskiyan magana, wannan kuskure ne. Gida daban, talk show daban. Gida wannan naka ne, maybe akwai kalan irin mutanen da kake so su dinga zuwa ma irin wannan gidan. Shi kuma wannan abin da yake yi ne, kina yi ne fa na al'umma. Ba za ki cewa wai ra'ayinki shi zaki a wannan wuri ba, ra'ayin al'umma zaki, saboda su ne suke kallo, audience. Without audience you can't do anything. Ba ki da masoya, ba ma kallata, ba za ki iya komai ba. Dole kina buƙatan duk wani abu da zaki don masoyanki zaki yi su, musamman kuma wannan masoyan nan naki, akwai kuma masoyan Adam A Zango. To ake ta wannan cece ku cin abin da ne expecting zaki fito ki ce, "Eh to, masoya na, masoyan Adam A Zango, ku yi haƙuri, abin da yasa, dalilin da yasa kuka ba ku ga Adam A Zango ba a cikin wannan talk show din kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza." Dole za a fahimce ki. So amma wannan maganar da kika yi na batun gida ya ƙara ruruta wutan. Wa'inda ba su ji haushin abin ma dole za su hasala. Ku kuma yan ƙarin yan ƙaryar kare Adam A Zango, ku fito ku dinga faɗan abu wanda zai dinga taimakawa Adam A Zango, ba wanda zai dinga zubda mai da mutunci ba. Adam A Zango ya girmi wannan postan. A ƙasashen da aka ci gaba, ƙasashen da aka samu ci gaba na rayuwa, irin wannan talk show din man za a sa hoton ka sai an biya ka, sai an biya ka. Duk waɗannan mutanen da kuga an sa a bayan a banan nan, ba wanda aka biya ₦5, babu, ba biya ake yi ba. Ballantana ku ce ai ana biya ne, ba a biya Adam A Zango aka sa shi. So mu dinga yin abu da yake na ci gaba. Yau idan wani abu ne na ci gaba ya zo wa Najeriya, ko kuma wani abu ne na damuwa ya zo wa Najeriya, ba wani dan kutumar uba da ya fito yana ai Najeriya an mana kaza, Najeriya an mana kaza kaza. Saboda idan kai kana tsoron za a zo a kama ka, kana tsoron wani abu. Guys, gulma da munafinci ba zai taɓa taimaka mana ba. Sannan wannan abin da kuke zuwa haɗa bala'i kuke yi, saboda maybe a tsakanin Adam A Zango da Hadizan ba wani abu, ba wani faɗa, ba wani abin nan, za ku zo ku haɗa wani kiyayyar da za a zo a ta cece ku ce. So da Allah mu dinga yin abu dan Allah. Sannan ci gaban Adam A Zango shine idan yayi abu, ku fito ku tallata sa, ku fito ku kalla, ku yi a ce wannan bidiyon, wannan fim din da ya na Baby ya samu millions of views, amma har yanzu ba wanda ya kai 500,000. Amma da an zo Adam A Zango ya yi Adam, wani ma dan neman viral yake yi, wani ma dan bidiyon sai ya je viral, ya san idan ya kafa Adam A Zango bidiyon sa zai je viral. To wannan munafinci ne, wannan fake love. Mu yi dinga real love, mu dinga soyayya ta gaskiya.